Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Usi Madobi, wanda aka fi sani da Tsautsayi. A kwanakin baya na fito na yi magana akan abin da yake faruwa a Kannywood tsakanin Adam Zango da Ali Nuhu, cewa suna raina mana wayo ne, ya kamata su fito su datsu, su daki juna, sannan mu san suna faɗa. To gaskiya abin da yake faruwa yanzu gaskiya yana tsorata ni, saboda faɗan ma har ya wuce ma datsuwan ma. Ni datsuwa na ce kawai a yi, amma kuma na ga an tafi kotu. To kaga ko ni aka ce za a kai kotu, ai ina jin daga Najeriya kawai sai dai ku ji an ce na haure na tafi Kamaru ko Chadi. In yana da kuɗi kuma in tafi can irin ƙasashen da ba ma network. To gaskiya tsakani da Allah ni dai ban ji daɗin wannan abun ba. Faɗan nan naku abu ne wanda kuna yin shi irin akai-akai. Sannan kuma Ali Nuhu, kwanaki faɗan da kuka yi, kai ka ce Adam Zango saƙonka ne, wanda kuma kamar yaya da ƙani ne suna tasowa tare. Za ka same su suna faɗa su shirya, kuma ba wanda ya isa ya shiga tsakaninku. So don Allah don Annabi kar ku bari zumuncin da ke tsakaninku ya yanke. Don faɗan da za ku yi, mu muna sa ran kawai jira muke muga kawai an ce yau Adam Zango ya tafi wajen ka kun ɗauki hoto, saboda dama kun saba an ɗauki hoto an posta an shirya, shi kenan, an shirya an shirya, komai ya wuce. Amma yanzu kuma mun ji magana ta je kotu, ai gaskiya abin bai tsamari ba, wanda shi Adamun ma ya yi shi ya posting a page ɗin shi na Instagram wanda ka kai shi kotu. Kuma gaskiya abin da kuke yi, don Allah don Annabi ku sasanta kanku. Ku sasanta kanku, ku ne manya. Ku ya kamata a ce yanzu kuna magana ne akan faɗan Hadiza Gabon da Amina Amal. Wanda a nan ne za a san girman ku, za a san ku kuna da muhimmanci, sannan kun isa ku faɗa a ji. Amma kuma sai mu ji ba a gama kashe wancan ba kuma gashi ku kuma taku ta ƙara zafi. Wannan ai previous level ne wallahi, ba next level ba. Next level baba ya ce mu shiga, amma mu mun shiga previous inconclusive ma wallahi. To dan girman Allah, dan Allah dan Annabi, ni wallahi duk zafi na na sako, dan Allah ku shirya kanku. Ku yi haƙuri ku shirya kanku. In ma da mun ce mun gaji da diraman da kuke mana akan faɗan ku, to mu yanzu mun fi son diraman ya zama diramar ce. Mu ji yau an ce kawai ka dafa wannan, ya dafa ɗan uwan shi, wannan ya dafa ɗan uwan shi, an ɗau hoto an shirya. Shikenan, abin da muke so kenan. A taimaka a shirya, sasanci ake so, ba a gyara ɓarna da ɓarna. To sannan da Allah idan wannan diramar ita ma dirama ce, muna jin daɗinta sosai, muna jiran ma part 3. Saboda gaskiya gara wannan diraman da muke tunani akan a ce kuma an je kotu. In aka je kotu ai ba kanta kenan. Ali Nuhu da Zango a kotu ai kamar Kannywood ne a kotu. To Zango da Ali Nuhu sun je kotu, to ai kuma ba wani kuma sauran magana. To dan Allah dan Annabi a sasanta. A sasanta. Sannan kuma da Allah ina so wanda suka san sun isa da wayannan 'yan matan, ya kamata ku fito ku yi musu magana da Allah da Annabi. Saboda gaskiya tsakani da Allah wannan maganar tasu da muka ji human right sun shiga ciki, bai kamata a ce ta kai ga ita ma an je kotun nan. Saboda in ta je kotun nan fa za a yi tone-tone. Kuma wallahi za a iya tono wani abin da ba a son a ji. Saboda daga da ana tonowa, idan yanzu a magana Hadiza Gabon ake yi da Amal, to yanzu kuma za a je a ɗauko wata ita ma zai linkin, zai dinga linkin ne, sai dai ka ji ana tone-tone. Sai wasu abubuwa su fara fitowa wa'inda ba a so a ji. To tun za a iya magance wannan matsalar, dan Allah dan Annabi a magance ta kafin maganan nan ta yi gaba ta fi ƙarfinsu. Saboda yanzu na san mutum ɗaya zai iya solving ɗin wannan matsalar. Su matsalar su ba wata babban matsala ba ce. To a yi haƙuri da Allah, da Allah dan Annabi a sasanta mutanen nan kafin a tono. Kar fa a tono. Billahi lazi in aka tono ba a ji daɗi ba. Kar a tona, a batta a binne, ta fi daɗi, ta fi daɗi.